Wannan rana ce wadda take rana ta farin ciki da baki ba zai iya bayyana ba, zuciya sai dai ta kalli ko hararar abin da kawo. A gaskiya muna cike da murna al'ummar ƙasar Toro gaba ɗaya, musamman al'ummar ƙasar Sarkin Yaƙi, saboda yadda mai girma gwamna ya taso ya taho ya samu al'ummar Toro irin taryar da amsa tun daga na Bardo har nan ƙasar Sarkin Yaƙi. Wannan abu ne abin alfahari, abin godiya wa Allah. Bayan wannan muna godiya wa uban ƙasa, jagora, sarkin yaƙi, sarkin yaƙi, sarkin yaƙi, sarkin musulmi, domin shine sarkin yaƙin Bauchi, shi kuma sarkin Bauchi shine sarkin yaƙin Shehu Usman Dan Fodio. Duk wanda ya zama sarkin yaƙin sarkin Bauchi ya zama sarkin yaƙin Daular Usmaniya. So da wannan muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Bayan haka muna godiya da karramawa da girmamawa da mutuntawa da uban ƙasa ya mana, da irin ambatonmu da ya da alkhairi, da irin zaton da yake mana da alkhairi. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma ina tabbatar muku duk wannan dandazon jama'ar da ku gani, waɗanda suke tsaye a rishi a yanzu haka duka kuma a ƙasar Sarkin Yaƙi ne, sun fi waɗanda suke nan yawa, wadda suna jiran mai girma gwamna ne ya je don buɗe aikin hanya gagaruma wadda ta tashi daga Rishi zuwa Tulu zuwa Sabon Gari zuwa Ruhu. Mutanen da suke zaune a yanzu hakan nan suna jiran mai girma gwamna sun fi waɗanda suke nan yawa. Muna miƙa godiyarmu ga uban ƙasa, jigo kuma jagaba, Ƙauran Bauchi, jagaban Katagum, sai wannan sarautar Sadaukin Wunti, Sadaukin Wunti da farko. Muna godiya yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya, yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya, kuma Allah mai da kuma lafiya.
Kawai.